Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Yari, babi na biyu. Ta daure ta cije ta lume a ciki, ta gasa kanta da kyau da kyau, sannan ta samu ɗan ƙarfi ta kwararar da ruwan ta tare wani, ta zubo a roba, inda ta zauna ta saka hannunta na dama don daidaita ruwan wankan, kar ya ƙona jaririyar, domin hannun hagu na da juriya a zafi fiye da hannun dama, shi ya sa ake aunawa da na daman, idan har hannunka ya zauna to ba wani aibu ba ne, ana iya saka yaro a wanke shi tsaf. Fitowa ta yi da ruwan, nan ta saki murmushi sanadiyyar ganin mijin nata na ta ƙoƙarin tattara wajen da ya zama uwa ɗakin haihuwa, don kuwa haihuwa ai ba abin wasa ba, amma bawan Allah ya kasa. Ruwan ta ajiye tana dubansa kafin ta ɗago yarinyar, tsira mata ido ta yi, ga ta dai tamkar gawa, numfashin da take ne kawai zai hana a kira ta da gawa. Idanuwanta rufe ruf suke, hannayenta jimƙe a ƙafafuwanta na yawo. Dubanta ta kai wajen mijin nata, ganin haka ya saka shi ajiye abin da yake ya ƙaraso wajenta. Kallon rarrashi ya yi mata kafin ya karɓi 'yar jaririyar, ya danna ta cikin ruwan zafin, wato reaction ɗin da ta yi kaɗan ya sake ta ta sha ruwan nan, sai dai kasancewarsa namiji kuma mai addu'a, sai ya tsira wa halittar Allah ido. Firit ta buɗe idanuwanta sannan ta ƙwala wani irin ihu, wai duk wannan shagalin da aka sha ta shigo duniya ita bacci take yi, iskar duniya ba ta tashe ta ba, kakainiyar iyayenta bai tashe ta ba, sai fatar jikinta da ta ɗanɗani zafin ruwa ya farkar da ita a firgice 'yar jaririya haihuwar yanzu ta ƙwala kukan wahala, ido suka tsira mata, tsagar idanuwanta raɗau da kwalli, tamkar a lokacin aka zana mata kwalli a idon, gashin idanuwanta kuwa har sun lanƙwasa, sannan baƙaƙe ne sidik, fatar jikinta haske tau irin na jarirai sabuwar haihuwa, leɓunanta jajaye da su, sai haɗewa suke sanadiyyar kukan da take, hancinta kuwa ko da jaririya ce, tsaf da karan hanci da tsayinsa. Tubarkalla alhamdulillah masha Allah, Allah ya yi muku albarka, Allah ya raya uwata, shi ne abin da Malam ya faɗa kafin ya miƙa mata ita ta ci gaba da wanke ta. Malam ya faɗa da babbar murya cewa, bai taɓa haihuwar yaro ko yarinyar da ta yi goshi kamar Uwata ba, hasali ma arzikinsa ƙara bunƙasa ya yi a daidai lokacin da ta faɗo duniya, don kuwa kafin gari ya waye kira uku ya samu na kwangila na hanyar halal, kuma wutar kasuwa ta ci shagon gefe da gefensa, amma ba ta taɓa ko zaren cikin shagonsa ba. Ta tashi da wani irin kuka, ba dare ba rana makokiya ce, tun tana 'yar jaririyarta tsayayyiya ce, kaya sai wanda ya mata take yarda a saka mata, sai kuma wata baiwa ta Allah, shekara 10 ta sauke Alƙur'ani mai girma, ta yi harda a 11, karatun boko tsallake ta kawai ake, don kuwa ilimi kamar me. Kullum mahaifinta hankalinsa tashe yake a kanta, don kaf gidan ba mai irin wannan baiwa, har gari an ɗauka, musabaƙa duk shekara sai ta je, 'yar yarinya da ita ta kayar da manya. Mahaifinta tsaye a kanta kan addu'o'i na tsari yana a kanta a kan tarbiyyarta, mahaifiyarta kuwa tsoron lamarinta take, don ba ta taɓa barin ta kwana ba, ko da 'yan uwanta ciki guda balle na waje. Idan ta fita a ajiye take sai an kawo ƙararta. An dasa mata mujiya a unguwa da irin girman idanuwanta da tsagerancinta, a haka ta kai shekara 16, gidansu ba a fita sai ta kama, amma ita ko ta katanga ne sai ta haura ta fece abinta. Wallahi ko 'yan unguwa da ɗai-ɗaya suka san asalin sunanta, domin fatiyar masallaci ya yi, sai ƙarfe 10 ya yi taron aminan arziki da 'yan kasuwa da 'yan siyasa. Uwata duk yawanci haka ake kiranta, domin uwar Malam uwar kowa ce. Sunan unguwar Malam ɗin kuwa ba kowa ya sani ba sai na jikin Malam, waɗanda ko bayan ran Malam ba za su yi garajen kama sunan ba. Tana tafka tsiyarta tana shagalinta, duk irin tsaron mahaifinta a haka ta fara soyayya da yaron nan cikin unguwa mai suna Abdulkarim. Abdulkarim kam ɗan babba da rai ne, motarsa biyu. Yaro ƙarami da shi, amma idan ka ga abubuwan da yake yi sai hankalinka ya tashi, kai mai hankali fa nake nufi, domin marar hangen nesa lamarin burge shi zai yi. Yarinya 'yar ɗagwas, tun da ya ganta sai da ya koya mata son sa. Suke soyayyarsu a haka har ya koyar mata zuwa gidan rawa, a hankali ya ƙara fetsarar da ita, 'yar maganar mahaifiyar tata da take ji ta kasa ji, ya koya mata faɗa tamkar karya, ba ta ji ba ta gani, ga kyarta wa samari rashin mutunci. Ko.
Ko kai ɗan waye za ta zabga maka rashin mutunci ta yi gaba. Haka idan aka ce yau ana marce, fitowar da ɗalibai ke yi su yi ta ƙone-ƙone a gari ko mutanen gari don nuna wa gwamnati wani abin da ta yi bai yi musu ba, za ka ganta tsamo-tsamo a ciki. An sha a kwashe su har da ita a rufe su, sai dai ba ta taɓa kwana ba za a sake su. Mahaifinta ya yi dukan tamkar ganga don ganin ya tsoratar da ita amma ina. Hakan ya sa ya ci gaba da addu'a da nema mata miji, don kuwa har sadaka ya gwada ba da ta, amma sai a sulluɓe masa. A haka wani lokaci suna gidan su saurayin nata suna hira, ƙanwar mahaifiyarsa ta zagi mahaifiyarta. Ita kuwa du tsakaninka da ita duk abin da take yi wa iyayenta ba ta lamunci wani ya taɓa musu ba, don haka ta tsinka wa matar mari, da 'ya'yanta da girmanta da komai, inda shi ma ya nuna ai ita ta ja ta suka kusan karya ta a gidan, da ƙyar ya ƙwace ta ya yi fushi. Ya ce sai an je an aura masa ita zai dawo gidan. Kwanci tashi ƙara shekaru take, amma ƙara bauɗewa take, gaba ɗayanta ta zama wata iri. Haka idan suna magana da mamanta tana mata nasiha kan ta natsu, ta natsu, ta daina abin da take yi, ko za ta samu mai aurenta. Sai ta ce, "Mama ni fa ba a yi namijin da zai iya da ni ba kamar Abdulkarim, zai zo neman aurena da kansa idan iyayensa ba su zo ba, mu yi aurenmu mu yi tafiyarmu mu huta." Takan fashe wa Malam da kuka kan halayyar 'yar, sai Malam ya rarrashe ta ya ce da ita, "Tabbas ana cewa idan kyau ya yi yawa yana jan fitintunun rayuwa. Ban san ba ko soyayya na nuna wa uwata mai yawa, abin da dai na sani wannan ikon Allah ne. Muguwar ƙuruciya ce da uwata, fatana Allah ya tsare min ita, ya shirye ta ya ba ta miji na gari." Haka suka ci gaba da yi mata addu'a. Wani lokaci ya je taro garin Adarawa, ɗan amininsa ya nemi iri a wajensa. Bai ɓoye masa komai ba ya sanar masa dukkan halayenta. Nan ya nuna wa abokin mahaifinsa da ya ji ya gani a aura masa. Kai na taƙaice muku bai bar garin Dogon Dutse ba, sai da suka tsayar da magana ya karɓi sadaki ɗan daidai, kaya kuwa ya ce idan ta je gidansa zai yi mata idan yana da halin hakan. Yana zuwa ya shiga shirye-shirye, ya faɗa masa aurenta sati guda kawai ya tsaida. Kowa murna yake da masu murnar za ta tafi su huta, da masu taya mahaifiyarta murnar ta samu miji, duk da ba su gan shi ba, ba su san ko waye shi ba. A ranar da ta je, ta kyarta rashin mutunci, domin wuƙa ta ɗauka ta yi tsaye ta kyarta saman tiles ɗin danƙareren gidansu fari ƙal, ta yi masa ƙatuwar shaida ta kawo rantsuwa ta rantse ta ce, "In dai kuka ga an ɗaura min aure da wannan mutumin to sai na yanka shi, na kawo kansa har gidan nan." Ba wanda ya kula ta kowa ya yi ta kansa, suka yi gum, domin ko yayunta ba sa haye mata. Mahaifiyarta kuwa ta girgiza kai ta ci gaba da sha'anin gabanta, ita du a wai hauka take yi. Hakan ya sa ta ci gaba da wadaƙarta a gari da unguwa, tare da Abdulkarim ɗinta. Ana jibi aurenta suna zaune a rastorant suna cin abinci ya dube ta da kyau ya ce, "Babe don Allah ki faɗa min sunanki na gaskiya mana." Murmushi ta yi ta ce, "To wai mene ne sunan nawa? Ba na faɗa maka ka kira ni da duk wanda ya yi maka ba? Ka tambayi babanka mana idan har ya samu chance ɗin zuwa fatihar haihuwana." Kansa ya girgiza yana taɓe baki. Kai yana son yarinyar nan, don wallahi ba daren banza da ba ya mafarkinta. Duk irin yadda ya so ruɗarta don ya cim mata amma ta ƙi. Kai ko gidan rawa da take zuwa fa ba ta shigar banza, sai dai ta saka doguwar riga har ƙasa, kuma ta ɗaura kanta cikin hula 'yar ɗasɗas. Kansa ya juyar ya ce, "Ina son na ci jarrabawar nan da za mu yi babe, ko na yi karatu ba ya zama." Murmushi ta yi kafin ta zabga masa harara ta ce, "A ina kake yin karatun? Ka yi karatu Alhaji, sannan ka lazumci nasarun minallahi wa fatahun ƙariba." Kallonta yake shi a kullum yana mamakinta. Ko abu ta saka a gaba za ta lashe shi ba wani ɗar ga karatu ga addu'o'i. Kai ko irin rubutun allo idan ta zauna sai ta rubuce wala haula dubu ta wanke ta shanye. Takan yi dariya idan ta gama sha ta dubi kishiyoyin mamanta ta ce, "Wala haula dubu tsakaninka da mungu. A to wa ya san zuciyar wani? Ana maka Allah ya isa da mugun fata a gaban ido, a zuciya wa ya san me ake maka fata? To li'ilafi Ƙuraishin." Haka suka wuni tare, sai da yamma ta nufo gida ta je ɗakinta ta sha barcinta, domin fashin sallah take yi. Bayan bikon bidi'a yakan yi walima, haka ma iyalansa, don haka ne ba wani katsamniya sai shiri a addinance da kuma gayance.
Ana gobe aurenta ma wuni ta yi tana barci, daga ita sai siket ɗinta na atamfa da fant ɗinta mai ɗauke da audugarta, sai farar rigarta ƙalƙal. Tana tsaka da barci ta rinƙa jin hayaniya ana, kafin a hankali warin barkonon tsohuwa ya farkar da ita a gigice. Ihun mutane da rifkekeniya ya shaida mata ana tashin hankali a gari, ana ɗauki ba daɗi da iko da mutanen gari kenan, ya yi tsamarin da har ya shigo cikin gari. Don haka ba ta ɗauki komi ba ta dirko daga saman lafiyayyen gadonta, ta fito da sanda. Ganin ba kowa a tsakar gida ya saka ta dariya ta fece domin duk sun laɓe kowa na neman numfashin kirki don shaƙar barkonon tsohuwa ba daɗi. A haka ta fice a gidan. Ba ta san wacce irin rigima ake yi ba. Ba ta san da wa da wa ta haɗo ba. Ta kirmu ta shiga cikin ƙartin da ake bi da gudu suna jefa dutse suna ihun haukan ƙwatar 'yanci. A haka aka raɗaɗa su aka matse su aka sakar musu barkonon tsohuwa mai yawa wanda duk aka kwashe su a some aka yi police station da su. Ko da suka dawo hayyacinsu duk sun jigata, domin duka sun sha barkonon tsohuwa, kuma duka kam sun sha shi. Haka suka zuba ido idon a sake su amma shiru. Wasa-wasa suka kwana a gidan nan. Nan fa hankali ya fara tashi. Cikin gari iyaye na cigiya, cikin police station 'ya'ya na zuba ido. Ba a wani ɗauki lokaci ba aka shiga kwasar su zuwa kotu da su. Tabbas sun ga ikon Allah. Ashe sojawa sun biyo wasu 'yan fashi ne suka fantsama gari. Ai kuwa 'yan gari masu zaman banza da neman fitina suka fara jifansu. Hakan ya haddasa faɗa da tashin hankalin da ya sa kowa duk suka kwaso su suka zuba gidan kason. Hankali bai gama tashi ba sai da ta ganta sanye da ankwa, an taso ƙeyarta an saka ta a mota, an gabatar da ita gaban alƙali a matsayin ɗaya daga cikin 'yan fashin. Ba ta gama tsurewa da mamaki ba sai da ta ji lauyan nan ya miƙe ya layo ƙaryar wai ita ce budurwar shugaban 'yan fashin. Don haka kotu mai adalci ta yanke mata hukunci daidai da laifinta na zama 'yar fashi a ƙasa, sannan ta fito da saurayinta. Gabanta bai buga ba sai da ta yi ido huɗu da alƙalin da ya dage yana zazzago hujjojin ƙarya. A kan ita ɗin muguwa ce, ta ga ai mijin ƙanwar Maman Abdulkarim ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da ta ɗuɗɗura wa ashar don ya tare ta ya tambaye ta don me ta mari matarsa, ita da take sarakuwarta. Mutumin da ta yi wa ihun kwarto don zai wanka mata mari, hakan ya saka shi guduwa bai shirya ba. Sam ya ƙi jinin ganinta ko jin labarinta. Yau shi ne tsaye a matsayin wanda zai dulmuyar da ita. Bincikena ya nuna min cewa tabbas kana iya samun kanka a irin wannan firzin da ba a kai kowa ba sai manyan 'yan fashi, waɗanda suka kashe mutane, ko waɗanda suke kaso suna ƙarawa cikin babbar firzin mai cike da rashin tausayi da rashin imani. To.